خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 miladiya 2022. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Jiya mun ɗora tafsiri a cikin aya ta 26, inda Allah ta'ala yake cewa inna Allah la yastahi an yadri masala. Malam, karantu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am, a jiya mun yi tafsirin wasu sashin gaɓoɓi na wannan aya ɗin. Inna Allah la yastahi ay yadriba masalan. Inna Allah la yastahi. Muka yi ta'arifin me ake kira alhaya, alistihya. Sannan muka zo da hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatarwa Allah subhanahu wata'ala sifa ta ani alhaya. Sannan kuma muka yi ta'arifin alhaya ga ɗabi'a ta ɗan adam ɗin. Muka ce kunya da muka tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala ba irin kunya bace ta ɗan adam, kunya ce wacce ta dace da ainihin buwayar Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a a cikin babul asma wa sifat, tabbatarwa Allah abin da Allah ya tabbatarwa kanshi da kuma abin da manzon shi ya tabbatar mishi a cikin hadisai ingantattu. Sannan kuma muka yi bayanin gabar take cewa inna Allah la yastahi ay yadriba masalan. Masalan ɗin nan shi muka yi misali akan wanda muka kawo misalai na ainihin misalai da Allah ta'ala ya buga a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan muka zo da sabon nuzul na wannan aya din, muka zo da asari na Abdullah bin Abbas da Ibn Mas'udin, da asari na anin Ar-Rabi bin Anas, da kuma asari na anin Qatada akan dalilin ko sabon saukan wannan aya din. Sannan muka yi bayani akan ma ba'udatan, sauro ɗin nan. Muka yi bayanin me ake kira sauro, sannan kuma da ɗabi'a ta sauro da abin da Allah ta'ala ya halicci sauran akan shi, da kuma hikimar da yasa Allah ta'ala buga misali da ainihin sauran, wanda yake muka kawo wani sashin bayanai da wasu sashin malaman addini suka yi rubutu a kai, kamar littafin da yake maganin can Mamlakatul Hayawanat, Da'awatin Maftuha ila Hada'il Iman na anin Naufal Yusuf, da kuma Hayatul Hayawan Kubra na anin Kamaluddin Ad-Dumairi, Wanda suka yi bayanin wani abu daga cikin bayanin da muka zo da shi akan hikimar da yasa Allah ta'ala ya buga misali da ainihin sauro din. Muka yi bayanin cewa sauro sun kasu kashi biyu, akwai mace akwai namiji. Hikimar da yasa Allah ta'ala ya buga misali da mace ba'udatan, mace kenan ko, saboda ita take yaɗuwa a cikin mutane, take yaɗuwa a cikin gidaje, take yaɗuwa kuma take yada an cutuka a cikin mutane. Sai Allah ya buga misali da ita. Sannan take tsotsan jini dan ta ainihin ƙosar da ainihin ƙwayayen da suke cikinta. Shi kuma sauro wanda yake namiji bai bayyana sai lokacin auratayya ko lokacin angwanci da yake buƙatar saduwa da macen sauro ɗin don su haifi yara. Da muka yi wannan bayanin duka ake nan lokaci sai cin mana, yau za mu ɗora insha Allah ko. Sai yake cewa inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan, sai ce fa ma fawqa. To nan ce fa ma fawqa, Allah ta'ala baya jin kunya buga misali kowane irin misali na sauro, sai ce fa ma fawqa. To menene ake nufi, me ake nufi fa ma fawqa a nan wajen? Yake maganan fa mal muradu bi fa ma fawqa ko bi ma fawqa, me ake nufi da shi? To a nan wajen sai malamai suka yi saɓani me ake nufi da wannan. Wasu sun tafi akan cewa ai ma'ana fa ma fawqaha fil haqarati was-sighar shine abin da yake sama da ainihin sauro din wajen wulaƙantuwa da ƙanƙanta, shine asigar kin. To in wannan ma'anar muka ɗauka shine ma'anar cewa inna Allaha la yastahi ay yadrib masalan ma ba'udatan fama adna min ba'udatin, fama adna min ba'udatin. Haka Allah ta'ala baya jin kunya ya buga misali da anin sauro ko kuma abin da yake ƙasa da sauro ɗin wajen ani alhaƙara da kuma asigar ƙanƙanta, wajen wulaƙantuwa da ƙanƙanta da ke. Wannan shine fassara ta Abu Ubaida, aka yi fassara shi. Sannan fassara ta biyu kuma shine suke maganan cewa fama fawqaha fil irtifa'i wal kibar, abin da yake sama da ainihin sauro wajen girman jiki da kuma ɗaukaka na matsayi ke. To shi kuma wannan idan muka ɗauke shi ma'anar shi shine inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan, sai ce fama fawqaha fi irtifa'i wal kibar, da abin da yake sama da ainihin sauran wajen girman jiki da kuma ɗaukaka ya fi shi ainihin zama ya samu matsayi. Wancan wajen haƙara wal kibar, wannan kuma wajen alirtifa da kuma alkibar shi. To wannan fassara ɗin ya ce fassara ta Ibn Abbasin da Qatada da Ibn Jurayj da Al-Farra. Wannan haka suka fassara ta. Wannan abin da suka yi magana kenan ake. Wannan idan ka duba a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya inda Allah ta'ala ya buga misali, wani abu ne fi ƙanƙanta daga cikin abin da Allah ta'ala ya buga misali a kan shi? Ya buga misali da ankabut, mun kawo misali jiya. Ya buga misali da ani azzubab, mun kawo misali jiya. Ya buga misali da ani annar, wuta. Ya buga misali daga ani sayyib, shine zubar ruwa kenan. Sannan kuma Allah ta'ala ya buga misali da ani alba'uda, shine sauro. Da muka duba a wajen tsakanin sauro da ani ankabut din da zubab, wanne fi girma? Haka ne, babu shakka zubab ƙuda da ankabut gizo-gizo sun fi girma akan sauro. An bayyana wannan? To fassaran da wasu daga cikin suka zaɓa shine fama fauqa fama adna min al-ba'uda, abin da yake ƙasa da anin sauran. Dan Allah ta'ala buga misali da abin da yake sama da anin sauro din fil trifa'i wal kibar, wajen ɗaukaka da kuma girma, ya buga misali da su. Sauran shi mafi ƙanƙancin abu. To kuma Allah ɗin zai iya buga ma misali da abin da bai kai sauran ainihin girma ba, bai kai sauran ainihin daraja ba. In akwai shi Allah zai iya buga misali da shi. An bayyana wannan ko? Wasu sun tafi akan cewa zai ɗauki guda biyu ɗin, dunal ba'uda da fawqal ba'uda.
Ƙasa da ainihin sauran da kuma sama da ainihin sauran, duk Allah na iya buga misali da su gaba ɗayan su duka kai. Dan alfauk yana ɗaukan adina, an bincin nan ko kuma fauka ɗin ko almathi, kwatankwacin shi duk zai iya ɗaukan wannan duka ake. Kamar yadda Allah ta'ala ya buga misali da ainihin alwara, wara zai ɗaukan ainihin gaba, zai ɗauka ainihin baya. Mai da Allah ta'ala yake cewa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa kana wara'ahum mana amamahum, ba a ce baya ba misali ke. Haka alwara yana iya ɗaukan al'amam, yana iya ɗaukan kuma an al-khalf. Haka shi ma fau yana iya ɗaukan an al'adina, ƙasa da haka ɗin, ko fau a zaliki. Da haka Allah ta'ala yana iya buga misali, baya jin kunya ya buga misali da ainihin sauro da abin da bai kai sauro ɗin ba wajen ƙanƙanta da kuma wajen wulaƙantuwa. Ko kuma Allah ta'ala buga misali da abin da ya fi sauran girma, ya fi shi kuma matsayi. Duk Allah zai iya hakan. An bayyana wannan ko? Duk Allah zai iya hakan. Haka a nan abin da yake magana huwal ma'anal amsal sigharuha wa kibaruha, ƙananan su da manyan su duk Allah zai iya buga misali tare da su. An bayyana wannan ko? To shine ake maganan cewa annal ba'uda, lallai sauro shine ahqar mahlu'at, shine mafi ainihin wulaƙantuwar halittun da Allah ta'ala ya halitta. Min ahqaril makhluqat, mafi kankanta, mafi kuma wulaƙantuwa. Mun karanta a baya inda manzon Allah ya ce law anna dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha ma ko shurbata ma'in. Da duniya ta yi darajar fiffike ɗaya na sauro, da kafiri bai sha kwankwaɗon ruwa a cikin duniyar nan. Haka sauro yana daga cikin mafi ƙanƙanta, mafi kuma wulaƙantuwar halittan da Allah ta'ala ya halitta. Kamar yadda anin Qatada rahimahullahu ta'ala ya ce alba'udatu adhaf ma khalaqa Allah. Sauro shi mafi raunin abin da Allah ta'ala ya halitta, isnadi hasan. An bincin nan ko? To hikimar da yake cikin buga misali da sauran nan, dan ya buga ne ga anin kafirai. In suna ji suna da girman mulki ko jarintaka ko wani ƙarfi ko wani isa, to ga sauro shine adaf ma khalaqa Allah, mafi raunin abin da Allah ta'ala ya halitta. Amma kuma duk da kasancewar sauro din shine ahaqar makhluqat, sai suka ce fa innaha taqdi madaji aljababira. An bin wannan ko? Wa rubbama tahli, zaka tada wannan sauro din takan yi hukunci akan makwantayya na ainihin mugayen sarakuna masu girman kai, da duk wani jarumi wanda ke isa da kai shi, wannan sauran yana iya magance shi, kuma da yana iya halaka shi. Wannan sauran Allah ne ya halicce shi, kamar yadda shi Allah ɗin ya halicce ka kai kafiri ko kai ɗan adam, kuma Allah ta'ala baka ani umarni, kana nuna jiji da kai da isa da cewa kai wani abu ne. To Allah ta'ala ya halicci sauro wanda ke shi mafi raunin halittar shi, amma kuma sauran nan yana iya sarrafa ka, ila ma ya kai ƙarshe har ya kashe ka ba. Da wannan jawo hankali Allah ta'ala yake yi dan ka gane cewa duk girmanka, duk isanka, duk batsewanka, duk mulkinka, kai ba a bakin ko ba ne a wajen Allah. In ya so sai to maka sauro mai halaka ka. Aga shi kenan ƙyale wanda Allah ta'ala yake mana da saban da muke mishi, butulce niman da muke mishi, ya ƙyale mu ne kawai, wala Allah dan mu gyara shi ma. Wannan ƙyale dai mana ni'ima ce gare mu, ni'ima ce gare mu. Daga ƙarshe Allah ta'ala zai kama mu mana hukunci. Mun karanta a baya muna cewa annal ba'udata, muka yi bayanin cewa annal ba'udata ta haya ma ja'at wa iza saminat matat. Lallai sauro idan tana yana cikin halin jin yunwa shine ke rayuwa, amma idan ya ci ya ƙoshi mutuwa yake. To hakan nan ma duk wani kafiri, duk wani musulmi, duk wani ɗan adam wanda yake duniya ya sa gaba, bai riƙi duniyar tsani ba, wasila ba don zuwa lahira, ita yake buƙata ya ci ya ƙoshi, to Allah zai buɗa mishi inda yake so. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay.
Hatta iza farihu ma utu akhaznahum baghtatan idza hum mubsisun. Lokacin da mutane suka manta da abin da aka tunatar da su, aka musu wa'azi akai, sai muka buɗe musu ƙofofin kowane abu na ni'ima, suka same shi gashi nan baje-baje, duk abin da suke buƙata suna samu. Har lokacin da suka ɗora farin ciki, suka sakankance da abin da muka ba su, sai mu kama su a afke, sai ga su yi zuruzu. Ta kowace irin fuska Allah zai iya kama mu. An bayyana wannan ko? To shine hikimar da Allah ta'ala ya sa ya buga misali a nan wajen duka. To wannan kuma yana daga cikin rahama ta Allah subhanahu wata'ala da yake buga mana ainihin misali da abin da hankulanmu za su ɗauka da abin da idanu suke iya gani. Duk abin da Allah ya buga misali, mun bayani jiya, abin da muke iya gani ne wanda Allah zai buga mana misali da su, hankulan kuma za su kama. Kamar misalin sauran da muka kawo. Amma sai mutumin da yake ya buta cewa Allah ya kangarewa, Allah ya kauda kai daga ayoyin Allah, shine ba zai gane abu ko kuma ya gane ya kauda kai shi, ya iraq akan abu wanda za mu ji nan gaba su ma ake. To sannan wannan duk inda Allah ta'ala buga misali a cikin Alƙur'ani yana nuni ne akan iyasi. Iyasi wanda yake mazhaban zahiriya su kaɗai ne daga cikin mazhabobi suka inkarin iyasi. Ma iyasi abu ne tabbatacce, yana da cikin masadir na adilla bayan Qur'ani, sunna, ijma'i, sannan iyasi. In iyasin ya cika sharuɗan shi guda huɗu, ana wannan mu'tabar ne, ana itibari tare da shi. Sharuɗan shi guda huɗu shine al'illa, al-hukm, al-far'u, sannan al-asl. In ya cika wa'annan, to shikenan iyasi ne mu'tabar. Aga ai iyasi ne, an kwatanta wannan da wannan. Duk misali haka yake. Daka hujja ce akan dina gana cikin Alkur'ani mai girma, an ce kawo dalili akan kiyasi. Dina ga Allah ta'ala buga misali ka ɗauko shi, dalili ne akan shi. An fahimci wannan ko? To wannan misalin da Allah ta'ala ya buga na sauro ɗin nan, sai Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim. Fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, suna sanin cewa, sun san cewa annahu, ai ma'ana almasal alladhi darbahu Allah, wannan misali da Allah ta'ala ya buga, alhaq, gaskiya ne, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Ai ma'ana yu'minuna bihi, suna imani da shi, wa yarawna fihi ayatin bayyinat. In suka kalli misalin da Allah ya buga, suna ganin ayoyin Allah bayyanannu a cikin shi, suna gamsuwa da misali. Mun kawo misali jiya akan waɗanda suka riƙi wasu mutane waɗanda suke ba Allah ba, suka riƙi wasu halittu suna bauta musu. Misalin su shine misalin gizo-gizo da ya riƙi gida, wanda ke wannan gidan bai kare shi daga zafin rana ko sanyi ko iska. An binci wannan ko? Ko ruwan sama bai kare shi daga wannan. Sai Allah ya ce mafi raunin gida daga cikin gidaje shine gidan gizo-gizo. Haka misalin mutumin da ya riƙi wani halitta daga cikin halittan Allah yana bauta mishi, wannan mutumin ba zai iya ba shi kariya ba, ba zai iya amfani da shi ba. Kamar da ka san wannan gida na gizo-gizo bai ba shi kariya daga ruwan sama, sanyi ko zafi ko iska, bai kare shi daga wannan. Haka shi ma bai iya kare ka daga wannan abu, bai iya kare ka daga wannan abu. Sannan kuma Allah ya ƙara buga misalin cewa misalin waɗanda suke bautan wani Allah, misalin mutumin da ya shimfiɗa hannun shi ne akan wani teku ko kududdufi ko wani gulbi, dan ruwan ya iso bakin shi, bai dan ruwan zuwa bakin shi ba, ya shimfiɗa hannun shi, wanda ke ruwan bai kai bakin shi. Haka na mutumin da ya riƙe wani kuma bayan Allah ya bauta mishi, shi ma har abada bai samu biyan buƙata wajen wannan bautan da yake. Amma mumini a irin waɗannan misalai da Allah yake bugawa, yana ganin ayoyi bayyanannu, yana ganin zahirin abu a aikace, yana aiki da su, yana ganin wannan. To nan kuma da ya ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim, wannan yana nuna mana falala ta ainihin imani. Wannan kuma yana nuna annal mu'mina la yumkin an yu'arida ma anzala Allah bi aqli. Shi mumini ba shi wa har abada yayi fito na fito da abin da Allah ta'ala ya saukar da hankalin shi. Mumini baya haka ne. Abinda Allah ya saukar yana amsan shi hannu bibbiyu kuma yana aiki da shi. Dan haka wannan shine falala Ta ainihin imani. Ba sa cewa me yasa Allah ya buga misali da sauro, yaya Allah ya buga misali da sauro, ba sa cewa haka ne, kamar yadda kafirai da munafikai suke ainihin faɗi. Abinda ko suke faɗi shine sami'ina wa ata'na wa saddaqna, mun ji, mun yi da'a ko mun gaskanta. Domin sun san cewa duk abin da Allah ta'ala ya shar'anta akwai hikima mai kaiwa matuƙa a cikin wannan abu. Sannan duk abin da Allah ta'ala ya kaddara akwai hikima a cikin wannan abu. Da haka suna iman da shi, sawa'un sun gane ko ba su gane ba, suna imani da wannan abu. Wannan shine falla ta mumini, shine kuma fifikon da mumini ya samu akan kafiri. Sai ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Min rabbihim ɗin nan, nan wajen kuma ya tabbatar da isbatin rububiyya al-khassa. Akwai rububiyya khassa, akwai ubudiyya khassa, akwai rububiyya amma, akwai ubudiyya khassa. To a nan wajen min rabbihim ya tabbatar da rububiyya ce khassa. An bayyana wannan ko? Bambancin yadda ake gane su, rububiyya amma suka ce hiya shamila li jami'il khalqi wa taqtadi at-tasarruf al-mutlaq fil ibad. Rububiyya amma hiya shamila, ita ce ta tattaro li jami'il khalqi, duk halittun Allah, mutum da aljanna da mala'iku da duk wasu halittu da Allah ta'ala ya halitta sun shiga ciki. Kuma wannan rububiyya amma din taktadi at-tasarruf al-mutlaq li ibadi, tana hukunta tasarrufi kai tsaye a cikin bayan Allah. Da haka duk abin da Allah ta'ala ya halitta shi yake tasarrufi a cikinsu. Kowanne daga cikin halittun Allah, yanda Allah ta'ala ya tsara shi zai tafiyar da rayuwar shi, haka zai tafiyar da ita, bai iya kauce daga wannan abu, bai iya kaucewa. Kuma yanda Allah ta'ala ya halicci mu, za mu tafiya da ƙafafuwa guda biyu, ba ma rarrafawa kamar yadda ainihin masu ƙafafuwa huɗu suke rarrafawa, ba ma jan ciki kuma masu jan ciki suke jan cikinsu, ba ma murgina kuma masu yadda suke murgina suke murgina jikinsu, ba su haka. Yanda Allah ya tsara haka za mu tafi, ba mu iya canjawa. So su ma yanda Allah ta'ala ya halicce su haka za su tafi, ba su iya canjawa. Yanda Allah ta'ala ya halitta, za mu ci ta baki, za mu shaƙa ta hanci, za mu ta kunne, za mu ganta idanuwa, ba mu iya canja wannan. Shine tattadi at-tasarruf al-mutlaq fi ibadihi, babu canji akan wannan. Shine wannan ubudiyya al'amma kenan take hukunta wannan. Ita kuma ubudiyya khassa suka ce hiya allati tattassu biman udifat lahu, ita ta ke banta ga wanda aka jingina mushi wannan abu, kamar wancan da ya ce min rabbihim ɗin nan, wa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, wanda suka imani wajen ubangijinsu wanda suke bauta mushi. Wannan shi suke kira ubudiyya khassa. An bayyana hiya lati tahtassu biman udifat lahu, aka jingina mishi wannan rububiyya din, wanda ke ka riga ka san cewa duk abin da ka samu na ni'ima bayyananna ko boyayya, wacce ta wuce, wanda ta zo nan gaba, duk Allah ya maka su. To wa'annan mu'minai sun san cewa duk abin da suka samu na ni'ima a nan duniya Allah ya ba su. Wa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim, daga wajen Ubangiji haka suke. Sannan Allah ta'ala sai hada rububiyya amma da khasa a wuri guda, min da Allah ta'ala yake cewa qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qalu amanna bi rabbil alamin, agon ubudiyya mene amma, ubangijin duniya ta lekai ga baki ɗayansu, mutane, aljanu, mala'iku da sauran halittu. Sai ce rabbi Musa wa Harun, an yi idafar rububiyya zuwa ga Musa da Harun, rabbi Musa wa Harun, wani ubudiyya khassa shi ma wannan. To wannan ita wannan rububiyya ane khassa ɗin nan muka ce hiya allati taktasu biman udifa lahu wa taqtadi al-inaya al-khassa. Haka wancan ubudiyya ce amma muka ce shamila li jami'i khalqillah wa taqtadi at-tasarruf al-mutlaq lil ibad. Wannan haka ke yanda Allah ya haka dukkan muke ciki. To ma rububiyya wanda take ane khassa, wanda ke tattasu ne liman udifat lahu wa taqtadi al-inaya al-khassa, wata kulawa ce bantacca.
Qalu amanna bi rabbil alamin, yace rabbi Musa wa Harun. Haka wannan an ba annabi Musa na wata irin inaya, wata irin kulawa keɓantatta akan wannan abu. To sun imani da Allah kuma suna bin umarnin abinda Allah ta'ala umarce su da shi. Sun amince duk wani abu da yake sassan duniyar nan Allah yake yi su, ya ba da su, mai sarrafa musu, ya hukunta musu su. Saɓanin kafirai, su sun imani ko kuma sun tafi, su bayin sun tafi akan rububiyya ce amma, ko suna so ko ba sa so, yanda Allah ta'ala ya tsara musu zan tafi da rayuwarsu haka za su tafi. Amma rububiyya khasa suna ma inkarin ni'imar da Allah ya musu, ba Allah ya musu ba, suna inkari su. To kuma yanda yake rububiyya mun kace kashi biyu, akwai khasa akwai amma. Haka ma ubudiyya ita ma kashi biyu ce, akwai ubudiyya khasa, akwai ubudiyya al'amma ita ma. An bayyana wannan ko dukkan bayan Allah da mutane da aljanu da mala'iku. Wancan rububiyar muke magana, duk abin da muke buƙata na rayuwarmu Allah ya mana, na abin da za mu ci, za mu rayu da shi, wurin za mu kwanta, bayan gidan za mu fitar, ɗan za mu fitar, duk abin da muke buƙata Allah ya mana. Shine rububiyya ke rabbil alamin, ubangijin talikai. Duk abin da muke buƙata Allah ya samu da su duka. Shi kuma na ubudiyya dukkan bayan Allah ne. Allah ne ya halicce mu, shi ya mallake mu, shi ya samar da mu. Sai yanda yake so mu tafi da rayuwarmu, haka za mu tafi da rayuwar tamu. Shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atur rahmani abda. Kowanne da yake cikin sammai da ƙasai, babu wata halitta cikin sammai da ƙasai face sun zo ran tashi alƙiyama dukkan su bayan Allah ne. Duk wani mai mulki, duk wani mai muƙami zai zo ran tashi bawan Allah ne shi. Ba abin da zai an kuɓutar da kai a wannan lokaci sai imaninka. Shi zaka samu wannan abu. Sannan kuma ubudiyya khassa shine yake tabarakal ladhi nazzala alqur'ana ala abdihi. Allah mai albarka wanda ya saukar da alqur'ani ga bawan shi, abdihi. Aga wannan ubudiyya ce khassa, bawan Allah. Wannan kuma taktadi al'inaya al-khassa. Kuma wannan shira ce Allah ya ba da wannan bawan nashi yana bauta mishi matsar bauta. Shi yake da wannan duka. An bayyana wannan ko? To wannan ubudiyya amma da rububiyya amma shine hiya al-khudu lil amr al-kauni al-qadari. Shine duk halittun Allah suna kankantar da kai zuwa ga ainihin wani al'amari ko umarni alkauni alƙadari wanda Allah ta'ala kasantar da shi mai kaddara shi, haka za a tafi. Duk wani halitta akwai abin da Allah ta'ala ya halitta mu shi zai ci rayu, kuma abin da in ya ci zai iya mutuwa Allah duk ya nuna mishi wannan abin. Wannan ko mutum kafiri ne shi, dukkan garewan shi zai khudu'i, zai kankantar da kai zuwa ga wannan tsarin. Ya san abin da zai ci rayu, ya san kuma abin da in ya ci zai mutu. Dole ne ba zai kauce wannan ba. Shine al-khudu lil amr al-kauni al-qadari, abin da Allah ya kaddara ne. Ba mu ifta daga wannan. Duk kafircin kafiri ba zai ce yau zai bayan gida ta ido ba, zai iya misali, ba zai iya hakan nan ba duka ake. Kuma ba zai ce zai numfashi ta duburar shi ba, ba zai iya ba. Yanda Allah din ya tsara dole haka zai tafi akai shi. Sannan kuma abincin mutane shi yake ci, bai iya ci abincin dabbobi. Sannan kuma ya san abin da in ya ci zai iya mutuwa, ba zai rayu ba. Ya san wannan. To shine yake nufi da wannan anin al-khudu al-kauni al-qadari. Ita kuma anin ubudiyya da rububiyya al-khassa hiya al-khudu lil amr ash-shar'i ad-dini. Shine kankantar da kai ga umarnin Allah na shari'a da na addini. Wannan ba mai wannan illa musulmi. Abinda Allah ta'ala tsara ya ce ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi sada zumunci, ayi kaza, ayi kaza, ba mai wannan sai dan adam, sai musulmi. Dan adam wanda yake musulmi shine ke kankantar da kanshi zuwa ga umarnin Allah, umarni na shari'a, umarni na addini. Shi yake da wannan. Amma dukkan halittu suna kankantar da kan zuwa ga umarnin Allah na kaddara, ko suna so ko ba sa so. Amma mu'minai suna suke kankantar da kansu zuwa ga umarnin Allah na addini na shari'a. Haka kana iya ɗaukan wannan tsarin ka ce kafiri shi ɗabi'ar shi da rayuwar shi tana ta'allake ne da ubudiyya amma da rububiyya amma. Amma shi mumini rayuwar shi da ɗabi'ar shi tana ta'allake ne da ubudiyya amma da kuma ubudiyya khassa. Haka suke tafiya su duka haka. An binci wannan ko?
Shi yake da wannan. Wannan mun ji ɗabi'an mu'minai kenan. Wa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sai ce wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, za su ce ma za arada Allahu bi hadha masala. Me Allah yake nufi da wannan misali? Buga misali da sauro, da gizo-gizo, da ƙuda, da ruwan sama ko wuta. Me Allah yake nufi da wannan? To me yasa kafin zai faɗi wannan magana? Can mun yi bayanin cewa shi mumini ya san wannan abin gaskiya ne, li'annahu yarawna fihi ayatullahi albayyinat, yana gani a cikin su. A misalin ya ga ayoyin Allah bayyanu a ga su a fili sun bayyana. Misalin ya gamsar, ya fito da su fili, ya yarda da misalin. Daka zai jawo zuwa ga abin da Allah ya so abota mai shi kadai kawai. Amma shi kafiri zai faɗi wannan magana, me yasa? Li'annahu lam yatabayyan lahum alhaq, gaskiya ba ta bayyana gare su, da iradihim anhu, dan sun kauda kansu daga mene? Daga gaskiya din. Wallazina kafaru amma unziru mu'ridun, waɗanda suka kafirta suna kauda kansu ne akan abin da aka musu wa'azi akai, aka gargaɗe su akan shi, suna kauda kai, suna bijire mishi, ba sa ɗauka su yi aiki da shi. Gashi sun ga gaskiyan ƙuruƙuru amma ba su ɗauka ba. Wannan al'irad an dinillah shi ma yanqasum ila qismain. Akwai al'irad al-mutlaq, akwai mutlaqul irad. Al'irad al-mutlaq wannan kafirci shine na kafiran nan, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun, na kafirai ke su ma wa'annan. Wa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha mathala li'annahum lam yatabayyan lahum al-haqq li'iradi, sun kauda kai anhu daga barin gaskiya din, suka ɗauki wannan. An fahimci wannan ko? Ba sun kauda kai. Amma mutlaqul irad ana iya samu a cikin musulmi wasu abubuwa daga cikin abin da Allah ta'ala ya shar'anta, abin da manzo Allah ya shar'anta, sai ga ya kauda kai bai so aiki da shi. Wannan mutlaqul irad ne, bai kai mutum ga kafirci. Amma al-iradul mutlaq wannan kafirci, su ne wa'annan mutane. An fahimci wannan ko? To kuma ɗabi'an wa'annan kafirai haka ɗabi'ansa yake, iza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan aka karanta mishi ayoyin zai ce tatsuniyoyin mutanen farko ne su. Yace kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksubun. A'a, lalle abin da sun suke aikatawa yayi tsatsa a cikin zuciyarsu. Kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksubun. Wannan tsatsar take cikin zuciyar tasu take hana su ɗaukan abin da aka musu wa'azi aiki da shi, bayan sun riga sun fahimta, sun gane wannan gaskiya ce, sun san gaskiya ta gaske. Dan duk wanda gan shi ya bace ya san gaskiya, ya san gaskiya ya bace, shi zaba kan shi wannan batan da kanshi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace Allah ta'ala sai karkatar da zukatansu. Wa amma samud fa hadainahum wastahabbu al'ama ala al-huda. Amma samudawa muka shirye ta zuga hanya mai tsakiya, sai suka riki hanyar bata akan shirya, aka suka ɗauka su. To wannan magana din kafirai ka suka ɗabi'an su kenan, su sun kau da kai, sun fahimci gaskiyar, sun ki ɗaukan gaskiya ɗin, sun kau da kai daga barin wannan gaskiyar, ba su ɗauka ba, su yadda ba. Sai ce yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. To wannan lafazi yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, sannan da yawa suna ɓacewa misalin da Allah ta'ala yake bugawa, da yawa kuma suna anin shirya da misalin da Allah ta'ala yake bugawa. To wannan malamai su suke saɓani, wannan lafazin Allah ne ya faɗa ko waɗancan kafiran ne suka faɗi wannan magana? Zuwa gida biyu. Wasu suka ce huwa qaulul kafirin, wannan zancen kafirai ne. Shine kace ka annahum qalu, kaman sun ce ma muradullah, menene manufar Allah bi hazal masal, da wannan misali allazi yufarriq bihin nas, wanda yake raba mutane kashi biyu, ila dullal wal mutadin, wanda ba kwa iya gane shi ba, ba kwa iya shirya gare shi ba, wani ya shirya ya gane, wani kuma ya bace akan shi. Wasu ka ce kamar suka faɗi wannan magana ne, wasu ka ce a'a, Wannan magana Allah ne yake gaya wa muminai irin waɗannan misalai da Allah yake bugawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Da yawa daga cikin mutane sukan ɓace a kan shi, su ne kafirai. Da yawa kuma daga cikin mutane sukan shirya zuwa ga abin da misali yake nuna a kan shi, su ne muminai. Suka ce Allah ya faɗi wannan magana Allah ne wannan. Suka ce ma za a rada Allah bi haza masala, sai Allah ta'ala ba sa amsa yake tafi yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Ma'ana fa inna Allah yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Allah ya faɗi wannan. Sannan kuma wannan yana ƙarfa wannan fassara ɗin, wannan ta farin jaye wannan fassara ɗin shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Mudassir, inda yake cewa wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya masu gadin wuta ba face mala'iku. Wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu sanya anin iddigan su ba, yawan su ba, su 19 ɗin nan ba, face fitina ne ga waɗanda suka yi ainihin suka kafarta. Sai ce liyastayqinal ladina utul kitab, domin waɗanda aka ba littamu su samu yaƙini a cikin zukatansu. Wa yazdadal ladina amanu imana, sannan kuma da suka yi imani su ƙara imani. Sannan ce wala yatabar ladina utul kitab, waɗanda aka ba imani kuma ba za su yi shakka ko kokonto ba. Wal mu'minuna, mu'minai su ma ba za su yi shakka ko kokonto akan waɗannan misali da Allah yake buga ba. Sai ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim marad, waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, akwai wani ƙaiƙayi. Wal kafiruna, da anin kafirai za su dinga cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali, kamar cewa ayan ko. Sai ce kazalika yudillillahu man yasha wa yahdi man yasha. Haka nan Allah ta'ala yake batar da wanda ya so kuma ya shirya da wanda ya so. Haka nan wannan magana yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira magana Allah ce. Da wancan ayan ko ai kawo akai misali kina ake. Da haka wannan fasara ita fito misali ke magana Allah ce. Wa'annan misalan da nake buka ya kun ne, da yawa daga cikin mutane suna bacewa, wasu ma suna shirya. Da haka kuna daga cikin zaɓin da Allah ya yi ya shirya da su, suka fahimci misalin da Allah ta'ala ya buga da wa'annan abubuwa da muke iya ganin su suke rayuwa a cikin mu. Wasu ma muna amfani da su, wasu ma suna cutar da mu. Aka masa cutar da mu yake, kuda ma cutar da mu yake, gizo-gizo shi ma cutar da mu yake yi, amma wuta da ruwa duk suna amfani da mu duka. Daka ya buga misali da waɗannan abubuwa ɗin. To da yawa daga cikin da sun fahimci abin da Allah yake nufi da wannan misalin, sun gane inda Allah ya dosa. An fahimci wannan ko? Shi yake magana ake. Sai yake cewa ma yudullu bihi illa al-fasiqin, ba wanda yake bacewa da waɗannan misalai da Allah yake bugawa sai fasikai. An fahimci wannan ko? Su suke bace a kai shi. To aka ce alfisq huwa al-khuruj an ta'atillah. Fasikanci shine fita daga barin wa Allah da'a. Sha kira alfisq kin fita daga barin wa Allah da'a, sha kira alfisq. Da haka ne aka kira alfasiq wal kafir fasiqain li khurujihima an ta'atillah. An kira fasiki fasiki, an kira kafiri fasiki, saboda sun fita daga barin wa Allah da'a, sun fita daga cikin nan wajen duka. Mai da Allah ta'ala ya ce illa iblisa kana minal jin fa fasaqa an amr rabbi. Sai dai iblis ya zanto daga cikin aljanu sai ya fita, fa fasaqa an amr rabbi, mana ya fita kenan daga ainihin umarni na ainihin ubangiji shi. Shi ma'ana kharaja an ta'ati rabbih wattaba amra wattaba amri, da kuma umarnin Allah ne. Ya fita daga barin wa Allah da'a, ya kuma fita daga barin bin umarnin Allah. Haka ya zanto duka ake. An binci wannan ko? Da aka fasikanci da yake zuwa cikin Alkur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah yakan zanto kafirci ko kuma yanzu saban Allah, amma anan kafirci ne. Amma yadullu bihi illal fasiqin, ba mai bacewa daga wannan misalai da Allah ta'ala yake bugawa sai mutane waɗanda suke fasikai, su suke da wannan fasikanci. Bi ma'ana al-kufr shine kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi game da ainihin Fir'auna da jama'ar shi, fastakhaffa qaumahu fada'uhu innahum kanu fasiqin. Ma'ana Fir'auna ya sassauta, ya raina hankalin mutanen shi, sai suka mai da'a. Lalle su sun kasance mutane waɗanda suke ainihin kafirai. Kuma mun san jama'an Fir'auna kafirai ne su. An bin jannan ko? Allah kuma ya kasa ainihin fasikai misali kenan, ma'ana kafirai ne su. Innahum kanu Kafirin, cewa su kafirai ne su. An fahimci wannan ko? Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar. Lalle waɗanda suka kafirta, fasaqu kenan kafirta, makomansu tace ainihin wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi fita daga wuta ɗin nan, u'idu fiha, za a maida su cikin wuta din. Wa qila lahum, za a ce musu zuqu azaban naril ladhi kuntum bihi tukadzibun. Ku ɗanɗani wuta wadda kuke ainihin ƙaryata ta, ga ta ne ce daga a wannan kafirci. Sannan kuma alfis bi ma'ana al-ma'asiya, shi kuma saban Allah al-isyan shine kuma inda Allah ta'ala yake cewa wallazina yarmuna al-muhsanat summa lam yatu bi arba'ati shuhada. Lalle waɗanda suke jifan katangaggun mata cewa sun yi zina, mata masu aure masu kamun kai, cewa sun yi zina, sannan ba zo da shaidu guda huɗu ba, sai Allah ta'ala ce fajliduhum 80 jalda, musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku an shaida daga su har abada. Ulaika humul fasiquna, wa'annan fasikai ne su, ma'ana masaban Allah ne nan, ba su zanto kafirai ba su a wajen duka. An binci wannan kotu a nan wajen aya din kenan, ma yadullu bihi ilal fasiqin, ba masu ani bacewa akan misalin da Allah yake bugawa sai mutane waɗanda suke anin fasikai. To ana magana nan kafirai ake magana, kafirai ake magana. Amma yadullu bihi ilal kafiri, ba mai bacewa da wannan misalai sai kafirai, su suka bace akan su duka. An fahimci wannan ko? To nan wajen yana nuna mana akan can mafi yawancin kafirai, duk kafirai suna bijirewa duk wani umarni na Allah. Da haka wani suka ce duk mutumin da ya bijirewa umarnin Allah, kullu itiradin ala amrillah walau ala juz'in min ash-shari'ati fa fihi shibahul kuffar. Duk wani bijirewa umarnin Allah, ko da ɗan wani juz'i ne na shari'a ɗin, ba duka ba. Dan mun ce al-irad kashi biyu ne ko? Akwai al-iradul mutlaq, akwai mutlaqul irad. To ko da juz'in wannan ne, to wannan mutumin yana da kamanceci na da kafirai, dan ɗabi'an kafirai ne wannan abu. Shi mumini duk abin da Allah ta'ala ya ba da umarni akai bin shi yake, amsawa yake yi, baya bijire mishi, bai bijire mishi dan san ran shi, yana bijire mishi ne wala Allah dan dalilin bai bayyana gare shi ba, ko ya zo mishi ta hanya da ifiya, ko abin da ya kama da wannan, ko wani tawili. Amma hakan nan ko ya fahimci abin kuma ya bijire mishi, mumini bai hakan. Amma duk mutumin da yake bijirewa wani umarni na Allah ko umarnin manzan Allah, ko da dan wani yanki ne na shari'a, wannan yayi kamanceci na da kafirai. Shi wannan magana an binci wannan ko? To nan a can aya din yana cewa yudullu bihi kathira wa yahdi bihi kaseera. To nan idan muka ɗauki wannan gaba din, waɗanda suka shirya da waɗanda suka ɓace sun yi kunnen doki kenan ko? Yudullu bihi kasira wa yahdi bihi kasira. To wannan ba yana nuni akan haka ba ne. Al-kasir la yadullu ala al-aksar, ba ni akan hakan, ba ni akan hakan. Yana da maganan cewa da yawa suna ɓacewa, da yawa suna shirya. Waɗanda suke ɓace kuwa sun fi yawa ma shi ma akan shi. Domin hadisin da ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa li'anna bani adam 990 min al-alf, 999 daga cikin 1000 daluna, dukkan batattu ne, wa wahidun kuma min al-alf mutadil, ɗaya daga cikin 1000 shine shirye duka, ɗaya daga cikin 1000 shine shirye. Kaga nan yudullu bihi kasira din wai hadi bihi kasira, mana da yawa suna shiriya, da yawa kuma suna bacewa. Da haka wannan kasira din ba yana magana ayin kunnen doki ba ne, ko ya ba shi ake magana ba. Da haka kasira anan la ta'ani al-aksar, ba ta nufin hakan, sai tana nufin ne da yawa ake magana, ba aksar ba. Da in muka ɗauka haka ne za ga ayin kunnen doki kenan.
Da shiryayyu da batattu ba wanda ya fi wani, ayin kunnen doki, ayin kankan kanke. An bayyana wannan ko? Haka biyu ne akan wannan duka. Da wannan aya malamai na an usul fiqh suna kafa hujja da wannan. Idan mutum ma ya zo ya ce maka indi laka darahimun kasira, ina binka dirhamomi masu yawa. An bincin nan ko? Sai ce fa aqahu salasa, sai bashi uku. Ya ce masu yawa, ina binka dirhamomi masu yawa, ya bashi uku yayi. Dan shi kasir yana ɗaukan al'aqal, yana ɗaukan al'aksa. Daka yudullu bihi kasira, mana aksarun nasu yudulluna bihi, wa yahdi bihi kasira, aqallun nasu mai yahdi bihi. Daka nan yudullu bihi kasira shine aksarun nas suna bacewa da shi, wa yahdi bihi kasira suna aqallun nas kuma yahdi bihi, suna shirya da shi, mafi kankantar mutane. Shi ma'anar magana kenan. An fahimci maganar ko? To shi yake nuni akan wani. An fahimci wannan? To shi yake magana. Da hakan nan waɗanda suke bacewa sun fi yawa akan wanda suke kan shirya. Da haka a lokacin da Allah ta'ala ya zaɓe ka, ka zanto daga cikin musulmai, ka zanto daga cikin shiryayyu, ka gode wa Allah. Dan daga cikin mutane 1000 na yaran Annabi Adam alaihi salatu wasalam, 900 sun tardi an wutan batattu ne su. Ɗaya ne shirye dan aljanna. Sai Allah ya zaɓe ka a cikin mutum 1000 daga cikin batattu, ya sanya ka daga cikin shirin. Haga rahama ce gare ka ko? Akan wannan duka ake. An bayyana wannan ko? To sannan kuma da ya ce amma yadullu bihi illa al-fasiqin kenan ko? Ba mai bacewa da waɗannan misalai da Allah ta'ala yake bugawa sai mutane waɗanda suke fasikai. To nan malamai suna cewa anna idlala man dalla laysa li mujarrad mashi'a. Bacewan wanda ya bace ko batar da wanda ya bace ba mujarrad mashi'a ta Allah ba ne shi. An bayyana wannan? Mashi kuri wannan shi ma ƙa'ida ce. Suna cewa alhasanatu was-sayyi'at tunsabu ila Allah khalqan wa ijadan wa taqdiran, wa tunsabu ila al-abdi tasabbuban wa iktisaban. Alhasanatu was-sayyi'at, hasanat nan shine shiryatarwa, sayyi'at kuma shine batarwa. Shiryatarwa da batar da mutane ana jingina zuwa ga Allah. Khalqan, Allah ta'ala ya halci shiriya, ya halci bata. Wa taqdiran, Allah ta'ala ya kaddara shiriya, ya kaddara bata. Wa ijadan, Allah ta'ala ya samar da shiriya, ya samar da bata. Da Allah ya wannan duka. Daga ana iya jingina Allah, Allah ya halicci shiriya, ya halicci bata, ya samar da shiriya, ya samar da bata, ya kaddari shiriya, ya kaddara bata. Ana iya jingina Allah dan Allah ya halicci wannan abuwa daga. An bayyana wannan ko? Amma aiwatar da shari'a din, sabon samuwar shari'ar, sabon samuwar bata din, da aikata aikin shari'ar da aikata aikin bata din, ana jingina zuwa ga bawa ne. Shine tun sabu ila al-abdi tasabbuban wa iktisaban. Shi ya sababa aikin shari'ar, ya sababa aikin bata din, kuma shi ya aikata. Shi ya bi sababin kuma ya aikata. Wannan tasabbub wa iktisab, ya bi sababin hanyar shari'a kuma ya shari'a, ya aikata aikin shari'a din, ya bi sababin bata, ya aikata aikin bata din. Dan adam yake wannan abin da ake. Amma shari'ar da bata da sababinta da aikata ta, duk Allah ne ya halicce su, ya kaddara kuma ya samar da su. Amma wanda ya ba sababin kuma ya aikata sababin shine dan adam. To shi suke magana a nan wajen, inna idlala man dalla laysa li mujarrad mashi'a. Ba haka nan kai Allah ta'ala na kaddara maka bata ba, da kan je ka bace.
Kai sai ka bi hanyar sababin batar kuma ka aikata aikin batar, sai Allah ya batar da kai. Sai ka bi sababi na shari'a, ka aikata aikin shari'a, sai Allah ya shiryatar da kai. An fahimci maganan ko? Sai ka bi wannan duka ake. Dole sai ka bi wannan sannan ka samu wannan. Da ya ce ma yudullu bihi illa al-fasiqin, ba mai bacewa. Aka su fitar da kansu, ba mai bacewa da shi sai fasiki. Can a can da ya ce yudullu bihi kasira wa yahdi bihi kasira, Allah ta'ala yana batar da mafi yawancin mutane da shi kuma yana shiryatar da mafi ƙarancin mutane da shi. Sai mu daga ƙarshe ce wa ma yudullu bihi, ba mai bacewa. Haga wancan Allah ta'ala shi ya halci bacewa, ya halicci shiriyar, ya kaddara bacewa, ya kaddara shiriya, ya samar da bacewa, ya samar da shiriya din daga akai da Allah ya wannan abu. Sai ce ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda ya sababin bacewa din, sababin shiriya din, sai mutumin da yake kafir. Shi ya bi sababin kuma ya aikata aikin bata sai bace. Shi ya bi hanyar sababin shiriya din, ya aikata aikin shiriya sai ya shiri, Allah ta'ala shirtar da shi. An bai wannan ko? To shi yake cikin wannan. Da haka ba mujarradin mashi abu ne kawai, sai kai ma kai wani aiki tukunna ake. Kai ne ka bi sababin. Allah ta'ala ya shirta da mu hanyoyi guda biyu, hanyar shiriya da hanyar bata. In mun son ba hanyar shiriya din, in mun son ba hanyar bata din da Allah ya hakan mun kawo wancan adin, wa amma Thamud, fa amma Thamud fa hadainahum ko fastahabbu al'ama ala al-huda. Samudawa mun shirtar da su, mun nuna musu hanyar shiriya, ga shiriya ne, sai suka zaba kansu al'ama, bata kenan, alal huda, akan shiriya din. Amin wannan. Da haka Allah ta'ala sai batar da su din. Saboda mene? Sun bi sababin bata din, sannan kuma sun aikata aikin bata din, sai Allah batar da su. Amma bayan Allah ya riga nan za ku bi, nan za ku bi, nan za ku shirya, sai suka bi wancan hanyar, Allah sai batar da su. Abin da sai buƙata kenan ake. To shine ma Allah ta'ala ta falan ma zagu azaga Allah, falan ma zagu, sai da suka karkace, sannan Allah ta'ala haka sun bi asbab na bata din, sannan suka iktisab, suka aikata aikin bata din, sai Allah shi ma batar da su. An bin jannan ko? To suke da wannan duka ake. Sai ce wallahu la yahdi al fasiqin kenan. Falamma zagu azaga Allahu qulubuhum wallahu la yahdi al fasiqin. Lokacin da suka karkace, Allah ta'ala sai karkata da su. Lalle Allah baya shiryatar da mutane fasikai waɗanda suka bi hanyar bata, suka aikata aikin bata din, Allah bai shiryatar da su. Sai fa in ka dawo ka bi hanyar shari'a, ka bi sabbin shari'a, Allah ta'ala sai ya shiryatar da kai. Kana tsaba kanka wannan abu. Mun ka san dan adam shi kan shi wajen neman arzikin shi, shine yake neman arziki. Zai zaɓi aga duk wanda ka gan shi, in akwai wata sana'a makaskanciya ka gan shi yana aikata, ba tsabin kanshi ba ne. Kowa sai ya nemi sana'a ta kowace kyau sannan yake ma yi kenan ko? Haka zaɓin kanka ne. Haka shi ma shari'a yake, haka bata shi ma kai ka zaɓa kanka wannan abu. Inda ka san dan adam yana buƙatar samu abun hawa mai kyau, wurin kwanciya mai kyau, tufafi mai kyau, sana'a mai kawo kuɗi, mai riba, mai daraja, mai kima, za ga yana zaɓa. Ko aiki ne za ga ya apply inda ake samu albashi mai yawa, da yake rubuta takarda ya kai sako wajen ko da a ɗauke shi aiki daga. In ma sana'a ce, yakan so yi sana'a wurin da ke mai kiman albashi, kuma samu jari mai yawa dan ya samu wannan abu. To hakan nan kai wannan kai ka bi sababi na neman wannan sana'a, kai aiki don samun wannan sana'ar. Haka ma shiriya da bata, kai ne zaka bi sababin shiriyar kubata ɗin, kuma ka aikata aikin shirin kubata ɗin, sai Allah ta'ala ya taimaka maka akan abin da ka zaba kanka kuma abin da Allah ta'ala ya kaddara maka, sannan ka samu wannan. An bayyana wannan ko? Yana cikin wannan. To a cikin wannan aya ɗin shi ma dai akwai raddi ga anin qadariyya, waɗanda suke cewa innal abda mustaqillun bi amalihi, bawa ya tsayu yana cin gashin kashi ne aka aikin shi. Suka ce la alaqata li iratillah, babu wata alaka da nufin Allah, haka Allah bai da ta cewa akan aikin dan adam, bai da ta cewa akan shi. To mu ko bi ne mu sai muka kawo wancan aida din, alhasanatu wasayyi'at tunsabu ila Allah khalqan wa taqdiran wa ijadan wa tunsabu ila al-abd tasabu wa iktisaban. Haka akwai alaka kenan ai ko? Wallahu khalaqakum ma ta'malun wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Haka akwai wannan abu misali kenan ko haɗe suke duka akai. Daga akwai su suka ce dan adam shi ke da aikin shi, Allah bai da alaka kai kadariya kenan su. Daga suka tabbatar wa dan adam kudurar shi da iradar shi da mashi'ar shi, suka zarewa Allah tashi. Daga suna ganin cewa Allah ta'ala Bai ma sanin abin da adam yake zai aikata sai lokacin dan adam yake aikatawa tukuna. Wannan shine aqidan qadariyya. Wannan shine aqidan su. To mu a wajen mu a hada suke. Zaka ce yahdi bihi kasiran, yudul bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Sai ƙarshe ce wa ma yudul bihi illa al-fasiqin. Kaga Allah shi ya halicci shiryatarwa, ya samar ya kaddara, ya halicci batarwa, ya samar kuma ya kaddara. Amma kuma dan adam shine yake bin asbab na shiryan kubacewa din. Sai ce wa ma yudul bihi illa al-fasiqin. Kaga alaka kenan ko guda biyun da kake. Allah shi ya halitta, dan kuma yake sababi kuma shi aikatawa. Haka nan kuma raddi ne ha ila akan jabariya. Wanda su al abdu majburun maqhun ala af'ali. Shi bawa abun tirsasawa ne, abun tilastawa ne akan aikin shi. Daga duk abin dan adam yayi bai da ta cewa akan aiki, don aiki na Allah. Daga suka cirewa dan adam kudurar shi da iradar shi da ikhtiyarin shi, suka ba Allah wannan cikakke abu. Kace dan adam bai da kudura, bai da irada, bai da ikhtiyari, bai da wani zabi akan aikin shi. Daga Allah yake da shi. Kaga mu a wajen wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Kaga suka bi hanyar bacewa din, kuma suka aikata aikin bacewa da haka shi suna da ba tilasta su aka yi ba. Allah ya nuna musu aikin hanyar shari'a, sai suka zaba kan bar su yi aiki na ainihin bacewa da kangarewa da kaucewa hanyar Allah. Suka zaba kansu wannan abu. An fahimci wannan ko? Haka wannan shi ma raddi ne gare su. Kuma yadda su kaddare suke cewa innal amra urfun, lalle duk wani al'amari abu ne wanda yake yana ta'allake da aikinka. Suna nufin kenan aikin baligi aikin shi ne, Allah bai da alaka da wannan abu. Suka riya ce wannan Allah ta'ala bai kaddara wa ɗan adam wani aiki ba, wani aikin da Allah ya kaddara ba. Allah ma bai san wani aiki da yake aikata sai lokacin da kai ɗan adam ɗin ka fara da aiki. Da haka su suke ganin cewa duk wani aiki kai ne ma ka halicci aiki. Yasa manzo Allah ya kira su majusu hajjil umma, dan sun sanya mai halitta guda biyu, Allah ta'ala yana halitta, ɗan adam na halitta. Su ne maguza wannan al'umma, su kadariya. Da haka nan da kadariya da anjabariya dukkan su batattun ƙungiyoyi ne. Ahlus sunna su ne suke tsakiya tsakanin waɗannan batattun mutane guda biyu. Ku riƙe ƙa'idan, tana da amfani ƙwarai da gaske misali kenan. Dan ƙa'idan tana bambanta tsakanin Ahlus sunna da qadariyya da jabariyya. Alhasanat was sayiat, ko kace alhasanul qabih, tunsabu ila Allah khalqan wa ijadan wa taqdiran, wa tunsabu ila al-abd tasabbuban wa iktisaban. Da haka akwai alaƙa tsakani kenan. Allah ya halitta, amma kuma dan adam shine ke mun asbabu din kuma ya aikata aikin duka. Bai ji tilasta shi ake da zaɓin kanshi da nufin kanshi da niyyar kanshi ya je ya aikata wani aiki. Haka dan adam yake. Ba mutumin da yake wani aiki ce tilasta shi aka yi da niyyar shi da zaɓin kanshi sannan yi wannan aiki duka ake. Har ya samu wannan aikin, har aiki ya tabbata gare shi, har ya miƙo aka wannan aikin duka ake, sannan ya samu wannan. An bayyana wannan shine kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, mujallal 7 shafi na 370 da 85, inda yake cewa su a wajen su kadariya din, inna Allah lam yuqaddirha ko lam yuqaddir alkitaba, Allah ta'ala bai kaddara wani abu na rubutu ba, ai ma'ana fil lawhil mahfuz, alal mahfuz, walal a'malu ko ayyuka. Duk wani mun imani, duk wani abun da zai kasance a doron duniya Allah ta'ala ya riga ya rubuta shi. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci alƙalami sai ya ce mishi uktub, ka rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta abin da zai kasance, abin da ya kasance da kuma abin da zai kasance nan gaba. Duk an rubuta komai duka ake. Sai suka ce Allah ta'ala bai rubuta ba, lam yuqaddir alkitaba ay fil lawhil mahfuz wal a'mal. Duk wani abu Allah ta'ala bai kaddara shi ba, sannan kuma ayyukan bayi ma Allah ta'ala bai kaddara shi. Da ka dan adam shine ke samar da aikin shi. Allah ma bai san me zaka aikata nan da muka zo nan, Allah bai san ina ne kowanne mu zai je ba. Sai ya tashi tukunna cikin tafiya zaka ji, ah, shi dama wannan gida zai je, wannan kasuwa zai je, sannan Allah yake sani su a wajen su. Zaka babu zani kafirai ne su. Amince wannan ko? To sai mu tsaya nan kenan insha Allah, an ce lokaci yayi. Zuwa gobe in Allah ya so yarda sai mu dora akan aya ta gaba in Allah ya kai mu ko in Allah ya so yarda.
Insha Allah. Ai tambayoyi sai gobe ko? Insha Allah eh. Mu haƙuri sai gobe sai mu karanta tambayoyi insha Allah. Za mu ba da ainihin minti 10 na karanta tambayoyin ko? Kuma yanda muka ainihin saba in Allah ya so ya da daga. To shikenan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.